Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 26. Sabon saurayin da suke satar kallon juna ta kira a waya tana shashshekar kuka. Nan ba sama a waya ankul ta ɗauka ba tare da saninsa ba. Da sallamarsa ya ɗauka. Cikin muryarta da ta dashe da kuka ta ce, "Yassar ne?" Mamaki ne ya kama Yassar, kamar ya san murya amma ba shi da tabbas. Da wa nake magana don Allah? Bilkisu ce. Tsorata yi, shi ma yana neman lambarta. Amma yanzu da ta kira shi da alamun kuka sai ya ji hankalinsa ya tashi. Bilkisu, me ya faru? To me kuma za ta ce mai? Tausayin kawunta take amma tana tsoron yi masa shishigi. Ankul Ishak yana da daɗin sha'ani amma babu mai son ganin ɓacin ransa. Fasa magana ta yi, dan da tana so ta roƙe shi ne ya lallaɓa yayarsa kada ta ƙi ankul ɗinta. Amma sai ta ce mishi babu komai, an jima za mu zo duba Amatullah. Kawai sai ta yi mishi sallama ta aje wayar. A ransa ya san dan za su zo dubiya ba shine dalilin kiran ba. Tashi ya shirya ya tafi asibitin. Zai jira har su zo don ya samu damar tambayarta. To ko kuma ta lura da yawan kallonta da yake yi ne. Ya yi murmushi. Tun zuwansu na farko ranar da kare biyu Asma'u ya fara jin wani abu game da Bilkisu. Sai dai duk hayaniya ta Yasar bai taɓa yin budurwa ba. Ta nan ɓangaren ma tsoro ne da shi kamar farar kura. Kanal Isha kuwa yana shiga ɗakinsa ya faɗa kan gado ko takalmi bai tsaya cirewa ba. Kansa ne yake wani irin ciwo kamar ana buga masa ƙusa. Ga zuciyarsa ta gama tafasa da ɓacin rai. Wai yau shine ƙannansa har da Musaddiq ɗan ƙaramin cikinsa suke faɗa masa magana son ransu. A gidansa akwai tsari na girmama na gaba sosai. Sun tashi da so da ƙaunar juna, larura kowa tare suke haɗuwa su yi maganinta. ‘Ya'yan Ismail biyar duka maza, ƙaramin ma bai shekara ba, amma saboda yadda suke ba shi girma duk shine yake saka wa yaransa suna. Haka yaran Ɗahiru guda uku. Gidansu gwanin sha'awa ba ka ce babansu ya daɗe da rasuwa ba. Amma yau akan auren Asma'u duk sun ture wannan girmamawar da shakuwar, sun faɗa masa magana son ransu. Da akan ta kaɗai suka tsaya ya tabbatar da har yanzu yana ɗakin suna cacar baki. Sai gashi saboda irin rayuwar Asma'u ta baya har gori Ismail ya yi masa. Gori na abin da ya fi so a rayuwarsa, wato haihuwa. Shi da kullum yake kwantarwa da yayan nasa hankali. Kafin rabuwarsu da Badariya ma yaransa biyu manyan a wurinsa suke. Dumi ya ji a idonsa, ya saurin mayar da hawayen da ke neman zubo masa. Duniya ta Allah ce kuma ba matabbatar bayi ba. Da a ce babu lahira sai ya ce rayuwar Asma'u ta wuce abin da ake gudu. Domin komai daren daɗewa sai an ambace ta ko ‘yarta a matsayin mazinaciya ko ‘yar zina. Ya tabbatar ko shugabar malaman duniya Asma'u ta zama, sai ka ji mutane suna cewa wance kamar ba ita ce ta yi cikin shege ba. Ji yadda take nuna mana ita ta Allah ce kamar ba mu san tarihinta ba. Amatullah ma ba za ta tsira ba. Komai kyawun rayuwarta sai an ce kaga wacce kamar ba shegiya mara uba ba. Wance fa da kuke gani babu aure aka haife ta. Irin haka da maganganun da suka fi su zafi mutane za su yi ta faɗa a kansu. Babu ruwansu da koyaya tsakaninta yake da Allah. Shin ta tuba ko bata tuba ba? Zina ta zama mugun tabo mara gogewa. Tashi ya zauna tare da ɗaga hannuwansa sama. Hawayen da baya so ne suka zubo masa. Ya Allah ka karɓi tubar baiwarka Asma'u da sauran al'umman da suke cikin irin hali nata. Allah ka ba su rayuwa mai albarka su ji daɗin tuban da suka yi bisa laifukansu. Ya Allah ka ba ta miji na gari wanda zai zame mata alkhairi kuma mai wanke mata ɓacin ran da ba za ta taɓa daina fuskanta ba a dalilin kuskurenta na baya. Ya Allah ka kare mu da sauran musulmai daga faɗawa alfasha kowace iri ce. Amin. Sai yanzu ya ji sauƙin ƙuncin zuciyarsa. Ya tashi ya wanka kafin a kira magariba. Abu ɗaya ne a ransa yanzu shine haƙuri da Asma'u da zai yi. Ba ƙaramin so yake mata ba, amma dole ya bata ta auri wanda za ta iya haihuwa da shi. Zafin soyayya ne ma ya rufe masa ido har ya manta da nasa na kasan. Tunda baya haihuwa ba zai cutar da ƙuruciyarta ta zauna da ‘ya ɗaya ba kawai. Wanka ya shiga ya fito sannan ya sanya riga da wando mara nauyi, ya saka hula mai kala adon rigar, ya shafa turare sai gashi ya fito a jiƙamshinsa. Idan ka gan shi ba za ka ce yana da damuwa ba saboda tun da ya addu'a nan babu abin da yake sai tasbihi ga Allah. Wannan ne ma ya sauƙaƙa masa damuwarsa har ya ji ƙwarin gwiwarsa ta niyyar rabuwa da Asma'u. Kafin ya fito text ɗinta ya shigo wayarsa. Yana buɗe ya ga an rubuta misin jiƙamshina. Wani sabon santa ya ji ya ratsa shi. Kasa yi mata reply ya tura waya a aljihu. Yana fitowa ya tarar da ƙannansa sun yi jigum a falo domin Hajiya tana gama ba su labarin Asma'u ta ce su fice mata daga ɗaki. Yana fitowa duk da ransa babu daɗi haka ya basar ya dubi mazan. Ku zo mu je masallaci. Suka tashi jiki a sanyaye. Mami ta ce yaya dan girman Allah kai haƙuri da abin da Ismail ya faɗa.
Wallahi duk dan ba ma son ka auro wadda za ta gurɓata mana gida ne. Su ma sauran suka soma bashi haƙuri. Ismail kuwa ko kallon yayan nasa ya kasa yi. Murmushi yayi wanda dukkansa suka san irinsa yake idan ransa ya ɓaci. Magana ta wuce. Ba zan auri Asma'u ba kamar yadda kuke so. Amma ba don kun nuna rashin amincewa ku ba ne, don ba ku isa ba. Saboda ƙaddara da ta faɗa mata ba zan ce sai na aure ta ba, duk da ni ɗin bana haihuwa. Ko Ismail? Ismail ji yayi kamar ya sa kuka. Idanunsa kuwa tuni suka canza launi. Yayansu yana da kirki matuƙa, bai san wani tsautsayi ne ma ja shi yayi wannan katobarar ba. Yaya, ka yafe min, wallahi Hajiya yau har zagi na tai bayan ka fita. Yanzu ma cewa tai za mu raka ta asibiti duba yarinya Asma'u, daga nan kowa ya fice mata daga gida. Hatta mami Hajiya ta yi rantsuwa ba za ta kwanan mata a gida ba. Kanal Ishaq ya ƙara murmushi. To ai ba damuwa. Mami, ga ƙannen kenan, sai ki bi ɗaya daga cikin su ki kwana a gidansa. Mami ta saki baki dan bata yi tunanin haka zai ce ba. Ta yi zaton zai je ya bawa Hajiya haƙuri ne, dan sun san ɓacin ranta ya fi ƙarfi ne akan gorin haihuwar da aka yi masa. Saboda Allah, ya za a yi na je gidan ƙannena na kwana da girma na? To bari idan mun da daga masallaci sai na baki mukullin gidana. Babu datti sosai saboda duk ƙarshen sati mai gadi yana min shara. Sai ki tafi da ‘yarki Bilkisu ta taya ki kwana. Yana gama magana ya gaba kamar ba shi ya faɗa ba. Sun san sun taɓa soja yau, sai kuma yadda ta yiwu. Bayan fitar su masallaci, Mami da Safiya suka zauna suna ta magana akan lamarin auren Asma'u da kuma ƙarin laifin da Ismail ya janyo musu. Bilkisu kuwa tuni ta shirya ta fito ta zauna tana jiran a zo a tafi asibiti. Don ta san dole za a je da ita tunda mai aikin su bata nan. Tare suka dawo daga masallacin, su Ɗahiru suna ta bashi haƙuri yana nuna musu babu komai, ya wuce. Wurin Hajiya ya je, ita ma ta riga ta shirya, ta ce motarsa za ta shiga. Falo suka fito, Bilkisu na bayan su, su ma sauran suka fito. Bilkisu na gaban motarsa, Hajiya na baya, Safiya ta zo ta kama murfin motar za ta buɗe. Sai ya juyo ya watsa mata wata harara, ba shiri ta saki ƙofar. Ki koma ki bi motar ‘yan uwanku masu haihuwa. Ni Hajiya zan ɗauka kawai da ‘yata. Sororotai tana kallon shi. Ɗahiri da ya je ya ɗan matso gurin motar. Yaya, dan Allah kai haƙuri ka manta da zancen nan. Kuma ka yarda ta bi ku ko mami ta shigo. Kaga sai ai saving ɗin mai mu tafi a mota biyu. Kana da shage wani ƙanƙance ido ya kalli Bilkisu. To she kunnen ki kin ji mai gadon zinari. Ta kuwa tura yatsunta a kunne tare da sunkuya da kanta. Hajiya ta san ƙarshen ta wata magana mara daɗi zai yaɓa wa ƙanan nasa. Sai ta ce, yanzu a gaban ƴar taku za ku nuna min hali? Kai Ɗahiru, ku san yadda za ku yi ku taho. Kanal Ishaq ya mayar da kansa ciki, albarkacin Hajiya ya ƙyale shi. Dole mota biyu suka yi, don guda ɗaya za ta matse su, saboda Ɗahiru da Safiya duk akwai jiki. Yana so matuƙi Hajiya ta ce, kai, na'am, ka yi haƙuri da abin da suka maka don Allah, kada ku mun gaba, ba na so. Aure kuma da kaina zan samu kakar Asma'u mai magana insha Allahu. Don farko na faɗa maka dole za ka fuskanci ƙalubale ta ko'ina, saboda wannan abu fa ba wanda ake yin saurin karɓa ba ne, kai ma kanka ka sani. Ni dai ina son ta, kuma na baka goyon bayan ka nemi aurenta. Allah mai yawan gafara ne da jin ƙai. Idan ba ma iya kau da kai ga kuskuren mutane, to ba mu san wani laifi mu kuma Allah zai kama mu da shi ba. Allah sarki, Hajiya akwai zurfin tunani. Hajiya, na gode sosai, amma ki bar magana aure. Asma'u bata cancanci ta ƙare rayuwarta ba ta haihuwa ba. Ni ma daga yanzu bana fatan ƙara neman aure. Mu bari kawai ta bi shawarar iyayenta a zauna lafiya. Sosai Hajiya Lubabatu ta ji tausayin Ishak. Duk sallah ba ta fasa yi masa addu'ar samun rabo saboda yadda yake son yara. Da suna ƙanana har goya masa ƙannansa tana yi saboda yadda yake mata nacin zai yi reno. Sai ai goyon ya zauna a falo baya jin kunya ko da ta yi baƙi. Dole ne ka yi aure don shi ne cikar ɗan adam. Ka yi addu'a kamar yadda nake maka, Allah ya kawo maka mace ta gari. Ya amsa da amin, amma ba don yana tunanin zai ƙara son wata bayan Asma'u ba. Shi fa ba shi da ra'ayin auren da ba soyayya, kuma soyayyarsa ta ƙare a gurin matar Jiƙamshi. Hannunsa ya kai zai canza giya ya ji Bilkisu ta ɗora nata a saman nasa ta ƙanƙame. Da ya kalle ta sai ya ga tana kuka a hankali. Ya ce, ni ne ko? Na sa mamanki kuka. Muryarta na rawa ta ce, a'a uncle, don Allah kada ka ƙi auren Ummin Amatullah. Murmushi yayi kawai yana shiga kwanar asibitin, motar Musaddiq na bayansa. Allah ya miki albarka, kin ji? Ki cire duk abin da kika ji ɗazu daga ranki. Wai ma waye koya miki laɓa ne? Bari mu koma gida sai kin yi tsallan kwaɗo. Da ɗan guntun hawayenta ta yi murmushi. Hajiya ma murmushin ta yi. Ta ji daɗi da fushinsa bai shafi ‘ya'ya ba. But ɗinsa ya buɗe ya fito da ledoji guda biyu cike da tarkacen kayan kwaɗayi na yara, sai kuma katan ɗin ziza. Yana tasowa daga ofis ya tsaya ya siya kafin ya wuce gida. Bilkisu ta zo ta taya shi ɗauka, sai ga su Ismail da sauri kowa yana ɗauka abu. Kawar da kansa gefe don ya san neman shiri suke.
Kuma abin da ba za su samu nan kusa ba kenan. Shi da Hajiya ne a gaba, sai Bilkisu da ta jero tare da Mami da Safiya. Tana tambayan mamin ƙannanta. Sun kusa zuwa ɗaki suka ga wata mace ta fito daga cikin ɗakin da hijab ɗinta har zuwa gwiwa tana kuka. Kanal Ishak bai san lokacin da ya isa gabanta da sauri ba, hankali a tashe yana faɗin, "Matar Jikamshi, menene?" Asma'u ko kuka kawai take. "Ahmadullah ce attack ɗinta ya sake tashi, likita zan je na kira." Shi ma a ruɗen ya ce, "Koma wurin ta, bari na je na kira shi." Kasa komawa ɗakin ta tabi bayan shi da gudu tana ta zubar da hawaye. Duk sun ji tausayin Asma'u da yadda ta gigice. Ɗakin da ta fito Hajiya ta nufa tana faɗin, "Mu shiga mu jira su." Mami ce ta buɗe ƙofar suka shiga da sallama. Mama Yalwa ce a tsaye akan Amatullah tana ta kakari. Safiya na jin yadda take kakari ta matsa kusa da gadon da sauri tana faɗin, "Wannan ba attack ɗin Asma ba ne. Ba ku ji yadda take numfashi ba? Majina ce a ƙirjinta." Mama Yalwa kuwa tana jin haka ta saka bakinta a hancin Amatullah, ko kyama babu ta riƙa zuƙo mata tana tofarwa. Tana ƙaunar Safiya fiye da sauran jikokinta sosai, saboda yarinya ce mai tattare da tabo mai muni a rayuwarta. Bayan zina mace aka fi gani da nasan zunubin, duk da cewa dole idan an yi akwai namiji da suka yi tare. To amma namijin sai ya tsira daga aibatar mutane saboda shi ba a ganewa a jikinsa. Haka kuma idan ya karyata babu yadda za a yi da shi. Sharrin zuciya ya cutar da Abubakar wanda ya sanadiyar cutar da Asma'u. Gashi a ƙarshe Safina ita ce abin ya ƙare a kanta. Mama ta ɗan share hawayenta sai ga Amatullah ta ware saboda hancin nata ya buɗe. Sai a lokacin suka gaisa da Hajiya Lubabatu. Mama ta ce, "Hajiya, duk waɗannan yaranki ne? Masha Allah." Hajiya ta ɗan yi murmushi. "Ya mai jikin?" Mama ta ce, "Ga ta nan duk ta ruɗa mu." Ta kalli Safiya. "Na gode miki, kin ji? Ya sunanki ne?" Safiya na faɗin sunanta Asma'u suka shigo tare da likita. Ga mamakinsa sai suka ga Amatullah a zaune a jingine da fulo. Asma'u ta ji wani sanyi a ranta, sannan ta matsa kusa da Amatullah tana mata sannu. Likita ya duba ta ya tabbatar hammura ma ta yi mata mugun kamu. Sannan ya ce zai turo nurse ta kawo musu magunguna. Bayan fitar likitan Asma'u ta gaishe da su Mami. Duk cikinsu babu sa'anta, sun girme mata. Sun amsa mata fuskokinsu babu yabo babu fallasa. Kanar kuma yana tsaye daga gurin ƙofa, amma idansa kyam akan Asma'u. Har ‘yan uwansa sai da suka fahimci yadda suke jifan juna da kallo. Ita kuwa duk kunya ta kama ta, musamman saboda su Hajiya da Mama. Amatullah kuwa ƙura Ismail ido tai. Can kuma ta ce, "Kai da babana iyin ku taya, kai ma sunanka Jikamshi na?" Saboda irin kamanninsa da Ishak. Ya salam. Asma'u ji tai kamar ƙasa ta tsage ta shige. Allah ya taimake ta ma Amatullah bata ce irin yadda Ummina ke faɗa ba. Dan kaɗan daga aikinta ne yin haka. Colonel Ishak ma da kansa yau ya ji kunya karo na farko a rayuwarsa game da faɗin magana a gaban kowaye ba tare da ya ji komai ba. Su Musaddiq kuwa sai kallon kallo ake ana murmushi. Ismail ya ce mata, "Ni ma ai babanki ne, ‘yan mata." Ya ƙarasa gurin gadon da murmushinsa. Ta kalli Colonel Ishak ta yi masa gwalo. "Babana, ka ga na yi sabon baba ko? Ni yanzu na daina yin baba da kai." Colonel Ishak ya ce, "Subhanallahi, me na yi wa princess ɗina haka? Kai Ismail, tashi ka bani guri mu sasanta ni da ‘yata." Yadda ramarsa ta sa mutanen ɗakin dariya. Amatullah ta yi saurin riƙe hannun Ismail. "Yanzu baka wasa da ni sai ummina, ni ma ga sabon baba na yi." Asma'u ta rasa abin da za ta ce. Tsiyar yaro mai surutu fa kenan. Yau Amatullah ta gama bata kunya. Safiya ta ce, "Amma dai baban nan naki da Ummi ba su kyauta ba. Yanzu ga sabon baba nan mun baki. Amma ki yi haƙuri. Babanki so yake ku koma gidansa. Sai ku riƙa wasa tare kullum, shi yasa yake yi da umminki." Kana gani ka san Amatullah ta ji daɗin wannan zancen. Ta ce, "Ummi, ku je ku yi wasa da babana to, idan kun gama mu koma gidansa." Yau kam ta kai ƙarshen jin kunya. Shi kuma Kanal Ishak saboda shawarar da ya yanke ta rabuwa da Asma'u ne yasa bai ba da amsar da za ta ƙara bata kunya ba. Hajiya da Mama Yalwa sai sun koyar da kai suke. Ita mama har da mamakin dama wannan sojan san Asma'u yake bata sani ba. Ismail kuwa ji yayi Amatullah ta shiga ransa. Dama yana son ya mace, gashi duk maza ne da shi. "Ki ƙyale wancan baban naki kawai. Kin ga a gidana zan siya miki kayan wasa da alawa." Ta ce, "Ai ummi na tana siya min. Ta hana ni kwatayi, kuma ba na yi sai ta ce Allah ya miki albaika." Yarinya karama sai ba su sha'awa take. Mami kuwa sai kallon Asma'u take. Yanzu mace mai kamannin kamala irin haka a ce ta haihu a waje? Kai, wannan duniya mai ruɗin bayan Allah. Amatullah ta sake cewa, "Sabon babana, in kayanta maka Allahu?" Ɗahir ya ce, "Karatu ake cewa ba kayatu ba." Da ni ta ɓata rai, "Kayatu fa na ce ba kayatu ba." Ɗaki ya kaure da dariya. Kanal Ishak yana kallon yadda ‘yan uwansa duk suka mayar da hankali gare ta. Murmushi yayi yana fatan ko a nan gaba idan ya roƙi alfarma a bari ta zo gidansu ta yi wurin Hajiya ba za su yi mata gori ba. Ido suka haɗa da Asma'u ta yi murmushi.
Sai ta ga ya sunkuyar da kai kamar mai duba waya. Bata kawo komai a ranta ba. Ismail kuwa ya samu guri a wajen Amatullah. Ya ce, "Karanta min ni kaɗai a kunne na, kada su ji." Ta fito da ido da mamaki. Ummi fa ta ce mai yata mai yata tan wuta, mai ji kuma kafi. Nan dariya ta sake kaurewa, suka ce, "To sai ka kiyaye, yarinya ta san raɗa babu kyau." Daga kai ya kalli Asma'u, ta ɗan yi murmushin jin kunyarsa. Su mami su ma mamaki suke. Ga dai ta yadda ta haifi 'yan nan, amma ga dukkan alamu tana da tarbiyya sosai. Tunda ta buɗe baki ta fara karanto sunayen Allah guda biyar bata tsallake ba. Musaddiq ya ji ina ma 'yarsa ce. Ga muryarta akwai daɗi, tana yi kamar da addu'a. Ya Rahamani ya Allah, ya Rahimu ya Allah, ya Maliku ya Allah. Haka ta yi har ƙarshe. Mami ta ƙura Asma'u ido. Yarinyar ba ta da makusa sai dai abin da ta yi a baya. Idan har aurenta zai sa ɗan uwanta ya dawo mata kamar da, to za ta amince da auren nan. Sai dai fa dole su shirya da jin surutu da gori a gurin 'yan uwa da sauran mutane.
Surutun Amatullah ne ke tashi da masu biye mata a ɗakin. Tsakani da Allah ta shiga zuciyar Ismail. A ransa ji yake ina ma yarinyar nan ta cika ya kamar kowa. Ta tashi har ƙarshen rayuwarta ba za ta taɓa jin wata magana mai muni game da haihuwarta ba. Asma'u kuwa har ta gaji da kallon inda Kanal Ishak yake a tsaye. Duk yadda ta so su haɗa ido, amma sai ya ƙi kallonta. Shi kuma yana sane yake ɗauke kansa daga gare ta idan za ta ɗago kanta. Duk sanda yake mata dole ne ya rabu da ita, in dai tsakani da Allah yana son farin cikinta. Duk wani tanadi da yake mata ita da Amatullah, maganar Ismail ta gama rusa komai. Zai yi ƙoƙarin taimakonta ta kowane fanni na rayuwa, musamman ma karatu da ta ce tana son komawa. A shirye yake ya ɗauki nauyin hakan idan ba zai kawo matsala tsakaninta da wanda za ta aura ba. Ko kuma kawai ya haɗa kuɗi ya bata a matsayin gudunmawar aure. Shi kaɗai da yake ta tunaninsa har su Umma suka shigo da Anti Bintu da Shema'u. Ba haka su Mami suka yi tsammanin ganin dangin Asma'u ba. Gashi dai suna da rufin asiri, sannan ga haɗin kai. Wani abun mamaki wai har da babar wanda ya yi wa Asma'un ciki ake jinyar Amatullah. Mamakin su bai ƙaru ba sai da Alhaji Adamu ya shigo, mutum mai fara'a da jan mutane a jiki. Ya gaisa da kowa, sannan ya zauna yana tsokana Amatullah. Lokacin ɗakin ya cika sosai, shi yasa Hajiya Lubabatu ta ce su tashi su tafi. Tun daga kan Mami har Musaddiq sun yaba da 'yan uwan Asma'u. Kaddara kan babu inda ba ta giftawa. Kuma idan ta ratso kamata ya yi dukkanin musulmin ƙwarai ya karɓe ta hannu bibbiyu. Ashe ba daidai ba ne idan 'yar mutum ta yi ciki ko zina a kyamace ta a kore ta. Hakan ba komai zai ƙara musu ba sai bushewar zuciya idan ba su yi sa'a kamar ta Sa'adatu ba. Ba a ce a nuna musu sun fi kowa ba ko a shafe girman laifinsu a mayar da shi kamar komai bai faru ba. Amma a ja su a jiki ta hanyar nuna musu kuskurensu da wajabcin tuba da kuma nesanta daga aikin da na sani. Asma'u ta zama babban misali. Duk da iyayenta sun yafe mata kuma ta tuba, amma fa har abada, har ma gaba da abada idan da akwai, ba za a taɓa mantawa ba. Ita da kanta ma idan har ta manta hakan a rayuwarta, to sai dai ranar da ta ji an ce shiga aljanna cikin aminci. Allah ka sa mu dace. Amin ya rabbi. To dama ai haka lamarin yake. Idan an ciza sai a busa, kuma kai kaɗai za ka iya gyara lamarinka, don duk yanda wani zai gyara maka bai kai ya kai ba. Ita tarbiyya dama idan ka so naka sai duniya ta ƙi shi, in kuma ka ƙi shi sai duniya ta so shi. Allah dai ya shirye mana da zuri'a baki ɗaya. Abokan hira, anya wannan mataki na Colonel Ishaq kuwa zai yiwu? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.